أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin wanda ya yi mafarkin mataccen da ya sani ya gan shi cikin dauɗa da talauci da rama da abubuwa wanda baya da daɗi in ka gan shi inda a zahiri yake. Ga abin da Shafar Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na 2, shafi na 418, babi na 16, babi da yake magana akan makabartu da mutuwa da matattu da likkafanai da ta'aziyya da zuwa jana'iza da sauran wasu abubuwa da suke saduwa akan wannan, kamar kuka da ihu da tsaga sutura da sauransu. Yace idan ka ga mamaci a cikin mafarki yana da irin wancan watan alamai da muka ambata ko kamanni da muka ambata, lalle yana nuna cewa haƙiƙa yana cikin talauci na lada ko ayyuka masu kyau bai yi su ba a nan duniya ya tafi lahira a haka. Sannan yana nuna cewa baya da abubuwa da ya aikata wanda yake sadakatul jariya ne, ko bayar da ilimi, ko gina rijiya, ko dashen itatuwa, duk bai yi ba har ya rasu. Kawai dai neman duniya aka yi kawai aka tafi. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.